To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana lafiya, na cikin ƙoshin lafiya. To, yau mun zo muku da darasi ne, wannan wani muhimmin application da muka zo muku da shi, wanda na san zai matuƙar amfane ku, yan uwa. Yan uwa, wannan application da muka zo muku da shi application ne wanda yake duk inda kake a duniyan nan zai amfane ka. Application ne wanda ke zai baka dama ka kama tashoshi abin da ya danganci ɓangaren rediyo. Lokuta ne, zamani ne da yake ana riƙe rediyo ana saurare. To, wannan shine wannan manhaja suka ƙirƙirar muku wannan application. Ba ruwanka da rediyo, kawai ka aje rediyon ka a gida in kana da shi, in kuma baka da shi ma kar ka siya, wayar hannunka ta ishe ka. In ka mallaki wannan application, ɓangaren BBC Hausa, dukkanin wani kafafen gidan rediyo za ka kama shi a wannan application da za mu nuna muku yanzu. To yan uwa, abin da muke sanar da ku, idan wannan shine farkon zuwan naka a wannan channel namu, muna roƙonka da ka zo nan tausa mana wannan alamar kalmar da aka rubuta subscribing a nan gurin, sannan ka yi liking kuma ka yi share, domin shi ne zai baka dama da duk wani sabon bidiyon da muka ɗora ka fara ganin shi. Kar mu cika ku da surutu, mu zo zuwa kan darasin namu, ɗan uwa. To, kowa ya san dai inda muke zuwa nemo application. Sai ka je ka girgizaya Play Store naka na wayanka. Idan ka shiga Play Store na wayanka, sai ka zo wurin searching. Idan ka je wurin searching, sai ka rubuta TuneIn Radio, sai ka yi searching. Kana yin searching zai kai ka wurin, gashi nan kana ganin application, gashi kuna gani shine wannan application da muke muku darasi a kansa. Kai da baka yi installing ɗin shi ba, sai ka yi installing ɗin shi. Ni da yake na yi installing ɗin shi, kun ga nuna min open, in shiga kenan. To, kana shiga zai baka damar ka yi allowing ɗin shi, sai ka tanya allowing ɗin shi, allowing, allowing. In kuma okay ba, kuma ka yi okay ɗinsa. To, idan ka buɗe shi haka, zai yi farkon application abin da zai nuna maka wannan fuska. Kuna kalla, ce mai liking ɗinsa. Kuna kalla, to wannan fuskokin kun gani ga sunan kana daga tashoshi daban-daban, ga sunan kuna gani, ga sunan na gidan rediyo Arewa ne, wannan Dala FM Kano, BBC World, dukkanin wasu tashoshi har da na Hausa ma da waɗanda ba na Hausa ba, Garkuwa FM Sokoto, ga sunan dai da sauransu, duk za ku gansu a wannan waje. Ko ina za ka iya kama BBC Hausa, RFI Hausa, dukkanin kuma duk wanda kake so za ka gani, wanda ma ba ka gani ba sai ka zo nan ka rubuta, ka yi searching ɗinsa, ka nemo abin da kake so a ciki. Daban-daban ma wannan application yana da abubuwa masu ɗan karen muhimmi, kuma duk abin da ake tattaunawa a kan daidai lokacin da ake yin sa, daidai lokacin za ka saurara, kamar time ɗin da BBC suke labaransu, da ka je ka shiga a wannan live ne lokacin da suke yi, lokacin za ka ji komai. Tafiya ɗaya yake da rediyo. Kowanne tasha ma haka za ka ji shi. Duk lokacin da suke daidai suke kan aikinsu, to lokacin in ka shiga wannan application haka za ka tafi da su. Da ka san kana ɗauke da rediyon ka haka ne. To uwa, wannan shine ƙarshen darasin namu, sai in ce ina muku godiya.